Sunana Shahid Adamu Abdullahi, an haife ni a unguwar Sani Mai Nage. Ina sana'ata a unguwar Kuntau, tsohuwar Airport. Abin da ya ja hankali na wannan sana'ar shine, da na taso ina yi sana'o'i kala-kala a rayuwa, wannan, wannan, wannan. To kasancewar na ga sana'o'in Hausawa namu mafi yawa mutane sukan shige su ne kai tsaye, a yi musu ca, a yi musu rubdugu ba tare da duba yaya tsarin su yake ba da bin ƙa'idojin, sai dai sha'awar wannan sana'ar ta ƙabilu, saboda kusan mafi yawa ƙabilu ne suke yin wannan sana'ar tamu. To sai na sha'awar mai wannan sana'ar, sai na nemi wani abokina wanda shi harkarsa kenan wannan sana'ar. Na nemi shawararsa, na ce masa ina so in fara harkar sai da kayan gini. Sai ya ce min to in zo zai bani shawarwarin yadda za a yi. Sai na ce masa to in na fara wannan sana'ar, abu na farko nake fuskanta, matsalar da nake fuskanta ita ce capital, ya zan yi in samu jarin da zan wannan sana'a. Sai na tambaye shi kamar jarin nawa ake buƙata, sai ya ce min ai ko jarin nawa ka sa zai iya yi. Shi ya fara tasa nema da jarin naira 30,000. Saboda haka ita sana'ar nan tamu ko nawa ka saka zai iya maka wannan sana'a. Saboda haka sai ya ce to shi kenan ni zan gwada da kamar abin da bai wuce naira 200,000 ba. Sai ya ce ba matsala, zo in gwada. To amma wanne gu ya kamata in yi, tunda ni ban da jarin da yawa da zan je in yi ta a gu a kasuwa, ya kamata in zo gefe in yi ta. To shine sai na yanke shawara in tafi in duba ina ya kamata in je in yi. Na dinka yawo a babur unguwa unguwa, in je nan, in je nan, in je nan, in je nan. A ƙarshe dai na yanke shawara in zo nan in kama. Na nemi shago, ya nemi hayar shago, na biya kuɗin hayar shago, na zo na zauna. Na je na saro kayayyakin da suke yan tsirari, tunda ban da jarin da zai ishe ni wannan sana'a, ina buƙatar jari mai yawa. Sannan sai na samu littafi na ajiye a gefe, tunda ni na farko ma ban san sunayen kayayyakin ba, ban ma san sunayensu ba. Sai kwastoma ya zo ya tambaye ni abu kaza yake so, zan ce masa to abu kazan nan me ake da shi, yaya ake amfani da shi, zai gaya min da ɗan littafi na ina rubutawa. A haka a haka in ya gaya na rubuta, to in na koma gun wannan abokina sai in ce kaji kaza da kaza ake nema. Abin da yake da shi zai bani, abin da ban da bai da shi kuma sai ya ce min ka je gun inyamuri kaza, zan haɗa ka da shi, shi zai maka bayanin yanda ake yi, yanda ake yi, zai maka wannan bayani. Saboda haka a haka a haka abubuwan da ya nuna mun fara sayarwa ba su fi kala 10 ba. Amma yanzu idan ka kalli shagona, aƙalla kayan shagon nan ba za su gaza kaya kala 100 ba. Aƙalla kenan. Ni kaina ban san adadin iya abin da ke siyarwa ba. Kuma na biyo ta wannan hanyar ne ta rubutawa, kuma har yanzu ina da littafi na a ajiye, wanda idan na zo na zauna kullum aka zo aka tambaye ni abin da ba ni da shi, to gobe tunanina ya zan yi in nemo shi, ya zan yi in nemo duk inda yake in kawo shi in zo in ajiye shi a gurin nan. To da haka da haka na tara wannan kayan. Wannan shine yanda na ƙirƙiri wannan sana'a. Sai kuma matsalolin da muke fuskanta a wannan sana'a su ne ba su wuce guda biyu ba zuwa guda uku. Matsala ta farko da muke fuskanta akan wannan sana'a shine ƙarancin jari. Dan da muna jarin da ya fi haka, za mu iya taimakawa gwamnati ma mu ƙara rage mata, mu ƙara samun mata ma'aikata, mu ƙara ragewa, mu ƙara samun ma'aikatan da za su. To amma kasancewar ba mu da jari, ƙabilun nan sun fi mu jari, dole sai dai mu je gunsu mu siya. In da muna da jarin, mu ma za mu je daga tushe mu siyo kayan. To amma tun da ban mu da jari isasshe, dole muna ji muna kallo suna da kayan ma su kulle a shago, su ce mana wannan kayan babu kayan. Sai ka nema ka rasa, kuma sai a ce maka to an samu wani iya da shi, sai a ninka maka kuɗin ma. Kai kuma kai ne za ka zo ka yi magana da masu siyan kayan, kai ta musu bayani, ka rasa bayanin da aka yi musu fuskanta. To gaskiya wannan matsala ce ta farko da muke fuskanta. To matsala ce mai girma, wannan shine abu na farko. Sai matsala ta biyu kuma da muke fuskanta da kwastoma. Wani lokacin za ka je ka siyo abu, in ka siyar da shi sai ka cika kuɗi za ka je ka ƙara siyo wani. Dan ba na manta farkon zan da za a rufe garin nan, akwai wani abu da ake yin sikiridin da shi. Na sai da nawa naira 13,000, amma na koma siyowa a sari ma naira 19,500 na siyo shi. Sai na cika naira 6,500 da jarin nawa na sai da shi da ribar da na ci, sai na ɗebo 6,500 sannan na ƙara saro wani. Sannan kuma ni kuma na zo nan rigima da kwastoma. Saboda haka na zo kuma akwai kwastoman da ya zo ma na gaya mai farashin da ya kalle ce min ya bani da imani. To kawai sai ya danni zuciyata, saboda rayuwa dole dama sai an gaya maka haka. Ni na ji zafin ƙarin can da aka yi mun, kuma na zo ya zo ya ce mun ban da imani. Me isa zan gaya mai wannan ƙarin?
To a haka dai na haƙura da ya danne zuciya, dan akwai wanda iya gurin ma ya ce in shine sai an yi faɗa da shi, in shine aka ce mai bashi da imani sai an yi faɗa da shi. Saboda haka haka dai na haƙuri ya jure muka zauna muka gama wannan. Saboda haka wato wannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Sai kuma shawarwari da nake so in bawa 'yan uwana matasa da ƙannena da yayyena. A gaskiya karatun zamani na yi daidai gwargwado, kuma na yi fafutukan neman aiki kala-kala, gari-gari. Aikin da nake so in samu kuma a gaskiya ina son in samu aikin ne ba wai aikin da zan rinƙa raɓa-raɓa ba. To amma ikon Allah ban samu wannan aikin ba. A ƙarshe dai na yanke shawara na ce to ina ganin duk abokaina sun samu aiki, kuma a hakan ba wani abu suka fi ni ba, amma sun samu aiki, ni ina ganin bana aikin komai. Ƙarshe yanzu na zo na riƙe sana'ar ta na rungume ta hannu biyu. To yanzu da ni da abokan na dai sai dai mu kan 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 da su. Kuma ni zan iya ma wani zai iya zuwa ma ya ci abinci a ƙasa na. Saɓanin su iyakai da aka ɗauka aiki iyakai za ka yi. Ni kuwa aƙalla ka samu mutum biyu mutum uku za su ci abinci a ƙasa na. Kaga na rage wa gwamnati aiki. To ya ni ma na yi wannan tunanin neman aikin gwamnatin, amma yanzu ko aikin ka bani a gaskiya ba zan karɓe shi ba. Wallahi ko aikin ka bani ba zan karɓe shi ba. Saboda idan ka bani aikin to wanda suke ƙasa na su kuma su tafi su yi me. Kaga dole sai dai su za su je su nemo wa kansu wani abu. Amma yanzu ni ina tunanin ƙara samun dama in ƙara janyo wasu in ƙara ba su wannan aikin. Ni ma na zama na rage wa gwamnati. To wannan shine shawara da matasa. Saboda haka matasa ya kamata su zama masu juriya, masu ƙoƙari, masu haƙuri. Saboda na sha zuwa nan gurin in zo in buɗe shagon nan sannan na buɗe. Wallahi kuɗin abinci sai na koma gida zan je in karɓa. Ko in waya bawan mu ta zo ta kawo min kuɗin abinci a gurin nan ci abinci. Saboda kayan da na zuba ba ma ya san da ni a gurin. Haka kuma ban fasa ba. Haka ban fasa ba nake zuwa. In na zo na buɗe tun ƙarfe 6:30 zan zo in buɗe shagon nan. Ba za a rufe shi ba sai 6:30, wata ran ma sai an yi magariba. Amma ban fasa ba, zan zo in buɗe wata ran sai ga cinikin 500 zan yi 700. Haka zan ja ƙofa a rufe in tashi. Wata ran ma ba zan ko cika ba. Kuɗin abinci ma sai dai in waya a kawo min sannan in ci abincin. Amma hakan bai saran min da gwiwa ba. Kullum abin nake gani in Allah ya yarda wata ran zan yi nasara. To har ta kai ta kawo yanzu in Allah ya yarda ba ni ba ma wani zai zo ya ci abinci a gurin nan. Kuma dole dama sai mutum ya yi wannan juriyar. To amma wanda ya san ni ya ga irin juriyar da na yi. Kuma duk nacin mutum a unguwar nan iya sammakon fitowar sai ya same ni a shagon nan. Iya sammakon fitowar da zai in dai ya zo kan hanyar nan to zai same ni ina nan gurin. Kuma ba inda zan je, na haƙura da zuwa unguwa, na haƙura da komai da yawo, duk ba inda nake zuwa. Tun ƙarfe 6 na safen nan kaga na fita daga cikin shagon to sallah na tafi. Kasuwa ma in na tafi kasuwa dama inyamurai ne masu harkar tamu, ba irin mu ne Hausawa ba. Su ma shidan sun fito. In na tafi ƙarfe 6 gun su duk inda 8 take na gama siyan komai nawa. Na dawo. In kaga na wuce 8 to zan siyayya a gun Bahaushe. Shi dama sai 9 yake fitowa ko 10 sai yayi bacci ya ishe shi. Amma su ƙabilu da sun tashi sun murtsuke idon su dama ba maganar sallah. Suna murtsuke idon su fitowa za su yi su buɗe shago su yi sana'a. To shi yasa mu kuma Hausawa mutum sai yayi bacci ya tashi sai ka ƙofar shagon su ma kana taimai waya, dan Allah, dan Allah zo ka bani, dan Allah zo ka bani. Sannan zai taso ya ce ka dame shi ya zo ya baka. To in dai na wuce ƙarfe 8 ban zo na buɗe shago na ba, to gaskiya na je akwai abin da zan siya a gun Bahaushe. Amma in dai siyayya gaba ɗaya na ƙabilu ne to wallahi bana wataran ma wallahi 8 ni na je ƙofar ruwan na dawo. Wani ma aka ce mai na je ƙofar ruwan mamaki yake saboda ƙabilu ne. To gaskiya mu babban matsalar da muke fuskanta kenan a ƙasar Hausa, wannan rashin juriyar. Rashin juriyar dole talauci ya mai yawa tunda ba mu da juriya ta yadda za mu haƙura da wahalar sana'a da daɗinta. Kawai mu in muka mu kawai ko ba mu da kuɗin mu dai sai mun kwanta mun huta. Shi yasa za ga mu a ƙasar Hausa, a ko in ce a Najeriya, mu ƙasar Hausa, yankin ƙasar Hausa mun fi kowa talakawa saboda ba mu da juriya, ba mu da juriyar sana'a. Kowa ya zo ya fara sana'a, dan ba zan iya mantawa ba a maƙota na nan da muka fara sana'ar da su gaba ɗayansu babu kowa saboda rashin juriya. Wajen shaguna guda shida ne nan hannun nawa, nan ma haka. Duk wanda muka fara da su shekara kwata-kwata 3 da farawa, amma duk sun haƙura sun tafi, sun ƙara komawa, sun ƙara sabon lissafi. Sai wasu ne suka ƙara kama shagon suka fara sana'a saboda ba za su iya jurewa na haƙurin babu ciniki ba. In mutum ya zo yau babu, gobe babu, jibi sai ya ce shi ya haƙura ya sare. Ko rijiya kake haƙawa, in ka haƙa yau baka taɓo ruwa ba, gobe ka haƙa baka taɓo ba, jibi ka haƙa, to in Allah ya yarda in kana yi kana yi wata ran zaka taɓo ko nasan ruwan ne. To mu wani lokacin sai ka kusa taɓo nasan ruwan sai ka ji ka sare, sai ka rufe wannan kuma ya ƙara tafiya wajen sabon ramin. Kaga da nan ma sai ka ƙara sabon ramin, haka zaka ta shan wahala. Maimakon da ka jure wancan kaɗan zaka ƙara yin Allah ya taimake ka ka taɓo ruwan. In kai sa ma ka taɓo ruwan sai ka ta ibar sa abada. To amma mu matsalar Hausawa mu ba sa jurewa.
Dan wallahi yanzu duk maƙotan nan na wajen shago shida ne a jere duk a jikina, wallahi duk sun daina, ban ma san inda suka kaɗa ba, sun tafi wata sana'a. Sanda za mu zo mu zauna da su a yan gurin, wallahi akwai lokacin da babur ɗina sai maganin sauro, net ɗin sauro na samu na saka a cikin tayar babur ɗina ne faci, ban da kuɗin da zan faci. Sai tip ɗin na cire na samo net na gidan sauro na cuccusa a ciki na cigaba da hawa babur ɗin. To a lokacin su duk suka kasa wannan jurewa, amma a haka a haka ban sare ba, haka zan bugo babur ɗin, wata ran in taho da turi, wata ran sai na kusa zuwa ya lalace, amma ban fasa ba, haka zan zo shagon zo in buɗe. To wannan rashin haƙurin gaskiya shi yake ba mu matsala. So ina sha'awartar 'yan uwana matasa da dole sana'ar da za ka yi sai ka zama mai juriya. Dan misali akwai 'yan uwana wanda suke 'yan uwa na jini, wanda da ina harkar siminti, na ja su harkar siminti. Akwai yaron da in na ce masa ya zo da kwan siminti sai ce shi ba zai wannan wahalar ba, shi iya da inda zai samu kuɗi. Amma yanzu ya ga na zo na buɗe nan gurin, kullum godonsa in kawo shi nan, to kuma me zan kawo shi tunda bai jure waccan wahalar ba, sai na gama shan wannan wahalar sannan zai zo ya neme ta, ya ce wai zai zo ya yi. To gaskiya shi yasa har yanzu shi ban kirawo shi ba, sai ya san abin da rayuwa take ciki sannan zan kawo shi nan gurin. Amma ina nan ina shirye-shiryen Allah da zuwa bayan sallah zan ƙara buɗe wani gurin, kuma Allah da zan ƙara ɗaukan wasu. Saboda haka ni gaskiya a shawara ta yanzu ga matasa da ake ta wannan ƙoƙarin zuwa ka cike wancan ka cike wancan, gwamnati za ta ebi ma'aikata. Gaskiya ina shawartar matasa da mutane su je su ƙirƙiri su zama entrepreneur. Shi yasa ko ina ka gama karatu yanzu gwamnati ba za a bakka ba sai ka yi entrepreneur. Saboda mai gwamnati na cikin ma ba ta iya riƙe su, bare har ta zo kanka kai na waje. Na cikin ma kana kallo kowa bai san albashinsa ba, kawai in wata ya sai abin da aka baka. Akwai abokina da wannan watan da ya mutu ya zo ya ranci naira 15,000, iya ɗaukan wajen 60,000, ya ranci 15,000 a gona da zumman an yi albashi za a bashi. Da aka yi albashin 18,000 aka saka masa, kuma 60,000 yake ɗauka. Ni kaɗai 15,000 nake bin sa, iya lissafin ai da an bashi a 60,000 zai ban 15,000. A nan gurin ina zaune a ƙofar shago akwai abokai za su zo suna hira, ai mu an yanke mana kaza, mu ni dai kawai kalle su in shiru, ban san wannan matsalar ba, ba ta cikin matsala ta. Kawai ni zan shirya a kaina in buɗe sanda nake so in rufe sanda nake so, in na gaji in rufe. Ba kuma tun da na fara buɗe shagon nan a shekara ukun nan, ina jin ba a buɗe shagon nan mun dai ban da wani, ba wani bikin sallah ba ko wani abu, ba a buɗe shagon nan sau biyu ba ko sau uku a shekara ukun nan. Ko ban da lafiya sai an ɗauko ni an zo an kwantar da ni a shagon nan. Ko ba zan iya komai dai yaro ya komai, amma ni dai na zo na kwanta, ya ma zame min jiki, ya zame min jiki. Kuma in Allah ya yarda abokan harkata duk wanda ya zo gurin nan yau ya tambayi abu, gobe in ga ban kawo masa ba gaskiya dai ban san inda zan samo shi ba, zan ce ya yi haƙuri. Ko ban san abun ba zan tafi ba fitakan neman sa, sai dai in na san abun ba mu fita a kansa ba hanyar layi na ba ne. Amma in dai ina da alaƙa da shi to duk inda yake zan tafi ƙoƙari inda yake in nemo in kawo shi in ajiye shi a shagon nan. To gaskiya dole sai mutum ya zama mai juriya, mai haƙuri a duk wata sana'a da zai yi, ba ma kuma sana'a ba komai. Babban abin da muka rasa kenan wannan juriyar. Mu mun fi so kawai mu zo mu samu kuɗi an gama tara su, ko kuma mu ce sana'a ba za mu yi sana'ar da ba za mu zo mu sha wahala ba. Saboda akwai sana'o'in da mutane za ga an musu ca bahaushe, kamar irin su harkar POS, harkar saboda mai kullum za ka zo a kwalliyarka ka tafi a kwalliyarka. Saboda haka to irin wannan sana'o'in bahaushe yake so. Amma irin namu wayanda za ka zo ka kama ƙarfe can, ka kama mai tsatsa can, ka yanka wancan ya yanke ka, wancan ya karce ka, kuma sannan ba za ka zo ka yi kwalliya ba, mata ba za su zo gun ba tunda ba kayan mata ba. To duk matasa ba sa sha'awar kayan sana'ar mu, ba sa sha'awar ta. Ai gashi yasa da kabilu suka tare a sana'o'in, yanzu ne mu muka fara shiga sana'a. Amma dama duk irin wannan sana'o'in namu za ga zai wuya ga bahaushe ya zo iyayensu, saboda mai wahalar su, wahalar su. Ka ɗauko kwano can ya yanke ka, can wancan ƙarfe ya karce ka, kullum sai dai ka zauna da kai kenan da spirit a hannu, yau wancan ya yanke ka shafa, gobe wancan. Dama can duk ƙabilu ne suka tare wannan sana'o'in. To sai yanzu Hausa su Garba ƙarfe da suka ɗan fara fuskanta suka shiga harkar, sai mu ma kuma muka ga haka mu ma muka shigo. Amma da kayan gini da kayan plumbing da su ɗaukan hoto duk da bahaushe baya yin su. Yanzu ne kawai bahaushe ya fara farga. To kuma ma abin da yake kashe mun ma an fara ɗin mutum ya rashin haƙuri. Kuma abu na biyu, mu bahaushe 'yan kwalliya ne, ba ma so a ce ga sana'ar da za mu yi mu zauna dukun dukun. Yanzu ko a jiya na zo nan gurin da kaya na zo na zuba ruwan wankan zan fito, na ga lokaci ya yi 6:30 ta, na ɗauko kayan na kulle na sa a babur na bugo tuwo da zuma yamma an ta tashi in yayi in wanka in shirya in ƙara sa kayan masu kyau. Wallahi kayan haka na koma da su gida, saboda sanda na bar nan gurin ma an yi isha, ana yin asuba da tuwo. Kayan da zan saka ban saka su ba, ce na zo nan zan wanka in saka. Amma har na tashi Ban samu damar yin wankan ba aka isha ƙarshen kayan, sai na koma gida ne wankan na saka su. To kaga ba Bahaushe ba zai juri wannan ba, ya fi ganewa in zai fita sai 10 na safe ya gama komai zai yi, ya wanka, ya sa shaddarsa, ya saka hula, ya fita, ya je ya zauna a gun POS, ba wani abu zai bata shi. Ƙarfe 4 na yi a ce an rufe, ya koma majalisa ya zauna. Shine kawai shi yasa. To wannan shine abin da yasa muke samun matsaloli mu a ƙasar Hausa gaskiya. Da farko dai wannan shine Strong Guard, iya daga cikin maganin kwari wanda ake sawa katako kai ya lallace idan za a yi rufi ko wani abu da ka sa na katako. To kasancewar damuna ce yanzu, ƙwarika sun fito da yawa, akan yi amfani da ire-ire na maganukan kwari a jikin katako ko bishiyoyi a fesa musu. To akwai kalolin maganin kwari kamar wannan Strong Guard, kamar akwai wancan Power Guard, akwai wannan Soliganam. To wannan duk kala ukun su duk maganukan kwari ne. Yawanci za a yi rafta ko za a yi nogin ana yin amfani da su. Sai kamar wannan tina ce, masu fenti suna yin amfani da ita wajen in za a yi fenti don ya saurin bushewa, saboda fenti in an yi shi ba a so ya abin nan kura ta haushi kan kurar da ana so ya bushe. To ana amfani da shi wajen sawa a cikin fenti don ya saurin bushewa. Sannan kuma an yi fentin an za a goge shi, ana amfani da ita a goge fentin. To wannan shi ne dai muhimmin abin da ake da ita tina. Kamar wannan su kuma gam ne na shushaina, masu haka hada kitchen cabinet suna amfani da shi wajen liƙa fameka suna amfani da shi, ko masu takalma suna sayan su yi amfani da shi. Sai wayannan zartuna ne kamar yadda kuke gani. Sai kuma wayannan mukullai ne, silindoji na cikin mukulli da ake amfani da su, su ne na cikin handle da ake amfani da su. To su amfanin su kenan wayannan. Sai kamar yadda kuka ga wayannan su kuma abin shara ne. Wannan kuma filan ne wanda ake amfani da shi mai sauƙin ɗauka na sawa a aljihu, ba shi da wahalar riƙewa wajen sa ƙofa ko wani abu, haka ake amfani da shi. Sai igiyoyi, masu haƙa bohol sukan yi amfani da igiyan nan wajen ɗaurawa a jikin sumo ɗin don kai ya tsinke ya faɗa, ko da ya kwance ya faɗa, ya kwance daga jikin fayil ɗin, to igiya za ta riƙe shi, ba za ta fari ya faɗa ba. Sai kamar wayannan almakashi ne na bature na yanka suspending, suna amfani da shi ne wajen yanka suspending, saboda almakashi namu na Hausa ba zai yanka ba, zai iya lalata maka, shi yasa ake amfani da shi wajen yankawa. Sai kamar wannan shi kuma gam ne da ake amfani da shi, shine wannan, ana liƙe kwano in ya huje ko wani abu makamancin haka, ko saka abin irin wanke hannu ko sukwatin na ban ɗaki da ana amfani da shi. Sannan an samu aluminium ya huje, wasu suna amfani da wannan kamar talakawa, saboda shi dai baya ɗaukar lokaci, ana liƙewa da shi. To amma wannan iya da tsada. Sannan shi wannan sai ƙarfe ya ɗau zafi yake liƙewa, shi ko wannan ruwa ne, in ka zuba shi kenan. Ko rufin aluminium kai da shi, in dai ya huje, in ka zuba wannan ka liƙe kenan. Ko me ya huje, ko jirgin ruwa ko me ne, ana amfani da shi a liƙe. Amma wannan a jikin bindiga yake, abin harba shi take. Akwai wanda yake a waje, wannan ita siyar da ita ake daban a saka ta. Wannan kuma shine ainihin abin. Wannan abin matsa shi ne muke sakawa a jiki. In mutum ba shi da abin matsawar, sai ya siya abin matsawa, muna ce mata shuta. Idan kuma iya da abin matsawar ko kuma ba zai iya siya ba, to sai ya siya wannan din, sai ya samu itace sanda, sai ya sa ya rinka turowa a haka. To shine wannan amfanin wannan. Sai kuma kamar su wayannan meso shine, ko wayannan irin su filan filan na auna gini in ana gini. Sai mukulli jamulok, shi ma muna da kalolin su sama da kala wajen 10, ga su nan kala kala ne, da masu tsada da mai arha. Sai kamar wayannan flash band ne da ake liƙe kwano. Sai wannan top gum, shi ma masu sikiridin da masu haɗa katako, akwai abin da aka haɗa ba yi ka sa kusa ba sai ka haɗa da shi. Shi ma ruwa ne haka, kuma size size ne, ya fara daga kan lita iya zuwa kan 20 kg, abin da ya kai har ƙarshe wannan 100 gram. So iya da size size ne, suna nan a waje kala kala. Sai kamar wannan shana ce ita kuma wacce ake yin sikiridin da ita. Sai wayannan su waje abubuwan suspending ne. Sai wayannan yanka ƙarfe. Sai wayannan kayayyakin fenti ne. Sai kuma kamar wayannan ita kuma kusa ce concrete wacce ba ta lankwashewa a jikin bango.
To in zaka buga abu, in kusa tana lankwashe maka, in kai amfani da wannan, to ita ba ta lankwashewa. Duk dukan da zaka yi a guri ba ta lankwashewa. To shine amfanin ta haka. Sai kuma nan gasu nan kayayyaki ne na kwance-kwancen abubuwa da ɗaure-ɗaure da yanke-yanke. Gasu nan dai kayayyaki ne kala-kala. Dan ni wani abun ma sai in manta ma me ake da shi, gasu nan dai. Sai nan kayayyakin yanka ƙarfe ne su kuma. Wannan shi kuma abin yanka ƙarfe ne, wannan na yanka gini, wannan na goge ƙarfe, gasu nan dai. Sai wayannan makoki ne da sifayoni. Sai ɓangaren notuna da ɗaura abubuwa, su ma gasu nan da sakatoci da gasu nan dai, fisha ta sa labule, sai su ƙarfen rubuti gasu nan. Sai wayannan handil handil ne na sif da su sufurin, da wayannan kwanon rufi ne. Sai hook ɗin fanka shi ma gashi nan, tsaho tsaho ne kala kala, gasu nan muke aiki da su. To abubuwan namu dai, abubuwan iya wanda za a iya gani ma kenan. Wasu abubuwan ni sai an zo neman su ma zan iya tunawa inda suke. Wani abun na manta gurin da yake, saboda ni kaina ban san adadi ba wanda abubuwan da suke a gurin.